Abin da nake so ne magana akan shi shine matsayin maraya da muhimmancin taimaka mashi, domin ya zama kaman ƙara ƙarfafa mana gwiwa akan wannan aiki da alkhairi. Idan aka ce maraya, ana nufin yaro wanda mahaifinsa ya rasu ya bar shi yana ƙarami bai balaga ba. Idan yaro mahaifinsa ya rasu ya bar shi alhali yaron yana ƙarami bai balaga ba, wannan yaro shi ake cewa maraya. Idan mahaifin da mahaifiyar duka sun mutu, to maraicin yaron ya ƙaru. Amma idan uwa ta mutu ta bar yaro amma ubansa yana da rai, to shi wannan yaron ba a kiran shi maraya. Idan ta mutu ta bar yarinya amma dai uban yarinyar yana da rai, ita ma wannan yarinyar ba za a kira ta marainiya ba. Akwai magana da mata kuke faɗa, kuka ce maraicin mata shine rashin uwa. Babu shakka rashin uwa yana sa yarinya ta tagayyara, ta shiga cikin halin damuwa. Amma dai a tabarau na addinin musulunci wannan bai mai da yarinya ta zama marainiya ba, matuƙar mahaifinta yana da rai. Domin shi mahaifi shi ne wanda aka ɗorawa ɗaukan nauyin matansa da 'ya'yan shi. Ƙur'ani mai girma ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna.
Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf.
Allah ya ce wa alal mauludi lahu. Allah ya ce na ɗora wa mauludu lahu. Wane ne mauludu lahu? Shi ne wanda shi ba zai iya yin naƙuda ya haihu ba, sai dai a yi naƙuda a haifa masa. Da mata da miji, wane ne ba zai iya yin naƙuda haihu ba? Shi ne miji, sai dai matar ta yi naƙuda ta haifa masa. To shi wannan da bai iya yin naƙuda ya haihu nan, shi ake cewa almauludu lahu. Malaman tafsiri suka ce shi ne al'abu, uba. Allah ya ce to na raba aikin biyu, ita uwa na ɗora mata ɗaukan ciki da renon cikin da naƙuda da haihuwa da renon yaron. Kai kuma uba, abin da na ɗora maka shine ka ciyar da ita da 'ya'yanta, ka tufatantar da ita da 'ya'yanta bil ma'ruf, gwargwadon wadatar ka, inji Allah. Na'am, an raba aikin biyu, ita ta ɗau ciki ta yi naƙuda ta haihu ta yi reno, kai kuma ka wuce fane ka kawo abinci ka kawo tufafi. Allah ya yi adalci ko bai adalci ba? An yi adalci. Hasali ma idan duniya da gaskiya, da matar da mijin wa aka ɗora wa aikin da ya fi wahala? Matar. Yayin da take da ciki, bacci mai daɗi ya ƙare, kwanciya mai daɗi ta ƙare, jin daɗin abinci ya ƙare, walwala da ‘yanci ya ƙare, sai faɗuwar gaba ba a sanya za ta kwashe ba. Ciki ya girma, ƙafar ta ɗaya na duniya ɗaya tana lahira, ba san wacce za ta ja wata ba, ita tana kan boda. Mata su suka san wahalar da ake sha wajen naƙuda. Kun ga namiji da kuke ganin shi kamar jarumi, da shi ake ɗirka wa ciki, cikin ya girma ya kai wata 9, a ce ya naƙuda ya haihu, da kun sha mamaki. Ina tabbatar muku sai kun nemo 'yan agaji da 'yan hizba sun danne shi kafin haihu. Kuma idan aka yi sau ɗaya ba za a ƙara ba, sun gaura ta kuri. Kuɗin ma an ce wai akwai wata gudumar mantuwa ita ake buga muku sai ku manta. Namiji ba gudumar mantuwa ba, ko gudumar rafkanuwa aka buga mashi ba zai manta ba. Ka ga mace tana naƙuda kamar ranta zai fita. Wata ma sai an fasa cikin a ciro jariri, amma duk azabar da jariri nan ya bata bata jin haushin shi, ba za ta tsane shi ba, duk wahalar da ta sha. Ana haihuwa tana tambayar me na samu, ana kin samu ɗa namiji ko kin samu ƴa mace, tana alhamdulillah, ku miƙo min ita ya riƙe. Duk wahalar da ta sha ta manta daga wannan lokaci. Iyayenmu mata, Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka, Allah ya ƙara muku haƙuri da juriyar wannan aiki. To shi uba da aka ɗora wa ɗaukar nauyin uwa da ɗanta, Yanzu ya mutu an bar yaron ƙarami. To kun ga wannan yaro dole ya zama maraya, domin akwai buƙatar a san yadda za a kula da shi. Allah maɗaukakin sarki don ya nuna mana muhimmancin maraya, sai aka fara daga babban gida. Sai Allah ya dubi mutumin da ya fi kowa gata a duniya, ya fi kowa gata a wajen Allah. Allah ya fi son sai fi ƙaunarsa fiye da kowa a duniya. Allah ya fi ganin girmansa da darajarsa fiye da kowa a duniya. Wane ne wannan? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce maraicin nan bari in fara daga kanka. Wanda ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na'am, bai tashi ya ga babansa da idanun shi ba. Mahaifiyarsa ita kanta yana ƙarami Allah ya mata rasuwa. Annabi ya tashi a matsayin maraya, marayan da baya da uwa baya da uba. Me yasa Allah ya mai da annabi mu maraya? Domin mu gane maraya ba abun wulakantawa ba ne. Mu gane maraya mutum ne mai girma, mutum ne mai daraja. Shi yasa Allah madaukin sarki da kansa a cikin suratul Duha ya tuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan magana. Sai ya ce me?
ووجدك ضالا فهدى.
Ɗauko mana daga farkon sura al-Rama.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى.
Ka zo al-Rama, Allah madaukin sarki yana magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce alam yajidka yatiman, ya kai manzon Allah, ashe Ubangiji bai same ka ba kana maraya, fa'awa sai ya maka gata. Kenan wannan aya ta fito karara ta tabbatar mana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rayu ne yana maraya, ya tashi yana maraya. Shi yasa a ƙarshen surar sai Allah ya kafa doka ya ce fa'ammal yatima.
فأما اليتيم فلا تقهر.
Sai Allah ya ce to fa'ammal yatima, amma maraya duk inda kuka gan shi to fala taqhar, kar ka gwada masa fin ƙarfi. Duk inda ka ga maraya ka tausaya masa, ka girmama shi, inji Allah madaukakin sarki. Malamai suka ce daga wannan zai fara nuna maka matsayin maraya da girman maraya cikin addinin musulunci. Allah ka gafarta mana.
آمين.
To ku saurara ku ji, yana daga alamun mutumin da bai ma yarda da lahira ba, bai ma yarda da addini ba, ka same shi bai girmama maraya, bai iya taimakon maraya, bai iya kula da maraya. Allah ya ce a ra'aitan ladhi yukazzibu bid-din.
أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم.
Allah ya ce a ra'aitan ladhi yukazzibu bid-din, ka ga wannan wanda yake ƙaryata addini. Malamai suka ce kalmar addini a nan tana ɗaukan ma'anan bai ma yarda da musuluncin ba, tana kuma ɗaukan ma'anan bai yarda da ranar tashin alkiyama ba. Kenan addini wato ranar sakamako. Ka ga wannan wanda yake ƙaryata ranar sakamako, kamar an tambayi Allah, ya Allah wane ne wannan? Sai Allah ya ce fazalika allazi
فذلك الذي يدع اليتيم.
Sai Allah ya ce fazalika allazi yad'ul yatim. Yadda zaka gane wanda bai yarda da addini ba, bai yarda da lahira ba, zaka ga shine wanda yake tunkuɗa maraya. Me ake nufi yake tunkuɗa maraya? Yake danna haƙƙin maraya, ba zai iya taimakon maraya ba. A cikin suratul Nisa da Allah ya zo magana akan marayu sai ya mana wata magana mai tada hankali. Da Allah bari in tambaye mu, yaran nan da suka zama marayu ba su da dabara ne shi yasa iyayensu suka mutu?
لا.
Wa ya karɓi iyayensu?
Allah.
Allah. Da Allah taron mu nan gaba ɗaya, in Allah ya ce dukkan mu nan ƴaƴanmu su zama marayu a yau, za su zama ko ba za su zama ba? To yayin da zaka mutu ka bar ɗanka ƙarami ya zama maraya, kana so ɗan da ka mutu ka bari maraya ya zama mabaraci, Yana yawo cikin tsumma, bai da rigar da zai sa, bai da inda zai kwana, ya tashi cikin jahilci da rashin ilimi saboda bai da uba da zai taimaka mashi. Tambaya a nan guri shine, kana son ɗanka ya zama ya lalace a sanadiyar rasuwarka bayan ka bar duniya, ya ta wanta garariya akan hanya, yana kwana akan titi, bai da abin da zai ci sai abin da wasu suka ci suka zubar, sannan ya tsinci abin da zai ci? Ko kana so bayan mutuwarka ɗanka ya rayuwa ta mutunci da daraja?
نعم.
Babu shakka kowa a cikinmu na biyu nan ne zai zaɓa. Sai Allah ya ce to ga shawara yana baka, wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Ku da kuke jin tsoron idan ku mutu kuka bar yara ƙanana, kuna jin tsoron kar su wulaƙanta bayan rayuwarku. To hanyar da za ku bi ku kare su daga shiga wulakanci shine waɗanda suka mutu suka bar 'ya'yansu ƙanana, ku ɗauki yaran ku tallafa musu, ku taimaka musu. Duk wanda yake kula da maraya, to Allah ba zai bar 'ya'yansa su wulaƙanta ba bayan mutuwar shi. Allah ka tsare mana 'ya'yanmu bayan mutuwar mu. Ku saurara ku ci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mu wani magani na wata cuta da take kama zukatan jama'a. Wace cuta ce? Shi ita ce cutar kaswatul qalb, bushewar zuciya. Kaga ai taimaka wa'azi amma wa'azin bai shiga cikin ranka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya taɓa cewa Abdullahi dan Mas'ud, karanta min alqur'ani mai girma. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ya Rasulullah, ya zan karanta min qur'ani bayan kai aka saukar qur'ani? Sai manzon Allah ya ce, ina so in ji qur'ani daga bakin wani na. Abdullahi dan Mas'ud sai ya kamo karatu a cikin suratul Nisa har ya kai kan wata aya da Allah ya ce, fa kaifa idza ji'na.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Allah ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin. Yaya lamarin yake idan kiyama ta tsaya, yadda kowace al'umma za mu zo da annabinta don ya ba da shaida a kanta. Waji'ina bika ala ha'ula'i shahida. Kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu zo da kai ka ba da shaida akan wannan al'ummar taka. Abdullahi dan Mas'ud yana iso akan wannan aya, sai ji manzon Allah yana taba shi, yana cewa hasbuka ya ibn Mas'ud, hasbuka ya ibn Mas'ud. Ya ishe ka ya kai dan Mas'ud, ya ishe ka ya kai dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ina waiwaiwa fa iza ainahu tazifani, sai na ga idanun manzon Allah suna zubar da hawaye a wannan lokaci. An karanta wa manzon Allah ayoyin Qur'ani, idanun annabi suna zubar da hawaye. Mu yanzu sai a karanta mana ayar da tafi wannan zafi, amma idanunmu ba zai zubar da hawaye ba saboda zuciyarmu ta bushe. Menene maganin wannan bushewar zuciyar? Wani zai ce, ya Rasulullah, na shiga bala'i, zuciyata ta bushe. Ya zan yi zuciyata ta yi laushi da riƙa tunawa da Allah? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, ka je ka samu maraya, ka rinka ciyar da shi, kana kyautata masa, kana shafa kansa, Allah zai sa zuciyarka ta yi laushi. Allah ka gafarta mana. Masu gyare-gyare kuna ɗauke mana hankali muna cikin wa'azi. Na'am, wannan shi zai sa zuciyarka ta yi zafi, ta yi sanyi, ta yi laushi, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka gafarta mana. To ku saurara ku ci. Dukkan mu babban burinmu shine aljanna. Wallahi duk mai son shiga aljanna ga hanya mai sauƙi da ake shiga aljanna. Ni dai Allah ya sani ba abin da nake so kamar na gani aljanna. Ana rama fa.
نعم.
Dan agaji.
نعم.
Ni a aljanna ma firdausi nake so ne maƙwabtaka da annabi.
الله أكبر.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na san ku firdausi ba sai kun shiga ba. Ko a bakin gida aka aje ku ya isa. Amma dai ni ya Allah ka kai ni firdausi. Ga gidana ga gidan manzon Allah.
Tare da ni.
Kuma idan kuke so ku je?
Muna can.
Kuma firdausi kuke so? Duk wacce firdausi take so ta ce Allahu akbar.
Allahu akbar.
Eh lalle firdausi tana da fasinjoji da yawa. To ku saurara ku ci.
Idan kina so ki makwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga hanya mai sauƙi da ake makwabtaka da annabi. Ki taimaki maraya. Ki taimaki wa? Maraya. Wata za ta ce to duk taron mu nan kowa gidansa ya makwabtaka da gidan annabi, gidajen annabi guda nawa ne? A'a, gidan annabi guda ɗaya ne. To ya za a yi duka mun makwabtaka da shi? Wato gidan annabi yana da girma sosai, yadda duk taron mu nan kowa za a iya jingina masa nashi kuma ya makwabtaka da annabi. Duk taron mu nan da sauran musulman da suka taimaki maraya a duniya gaba ɗaya, duka za a iya jera gidajen mu su yi makwabtaka da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce ana wa kafilul yatim ka hataini wa ashara bi asbu'aihi as-sababa wal wusta wa farraja bainahuma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni da mai kula da maraya in an shiga aljanna kamar waɗannan yatsun guda biyu. Annabi sai ya nuni da yatsunsa guda biyu, da yatsa manuniya da yatsa da tsakiya, ya dan buɗe tsakaninsu. Yadda wannan yatsan yake makwabtaka da wannan yatsan, haka zaki makwabtaka da manzon Allah aljanna ranar tashin alkiyama. Amma wa zai samu wannan darajar? Mai samun wannan darajar shine wanda ya lura da maraya, ya kula da maraya. Ashe idan Allah ya baka damar da zaka taimaki maraya, baka taimaki maraya ba, kayi asarar da ba a san iyakarta ba. A Najeriya akwai mata da nake girmama su saboda ƙaunarsu ga maraya. Akwai wata baiwar Allah a Kaduna, mijinta wani matashi ne mai son addini, ana ce masa Alhaji Kashin Barbados. Da ta tashi sai ta kafa foundation da taimakawa maraya. Idan watan Ramadan ya zo, za ta sa a samo mata mata da mazajensu suka mutu suka basu da marayu, a sama mata kamar mace 200. Wannan tana da maraya uku, wannan tana da hudu, wannan tana da biyar, wannan tana da biyu. Sai an sama mata mace guda 200. Tana London, za ta taso ta biyo jirgi, ta ɗauko jirgi tun daga London ta taho Najeriya saboda wannan harkar. Idan aka tara waɗannan iyayen marayu guda 200, kowace za a ba ta kayan abincin da Allah kaɗai sanar da kayan abincin zai ƙare. A baki buhun shinkafa, a ba ta siga, a ba ta gero, a ba ta taliya, a ba ta magi, a ba ta jarka ta mai, a bata, a bata, a bata, a kawo kulli na naira a sake danna mata. Baiwar Allah guda ɗaya. Duk matar da aka ɗauko kayan aka bata, uwar marayu sai kaga ta fashe da kuka, ta ce sanda uban yaran ke da rai ma ban taɓa ganin irin wannan cefanen ba. Allah ya mata albarka. Akwai wata baiwar Allah har yanzu a Kaduna, ana ce mata Hajiya Zubaida. Ita kuma sai ta kafa foundation na marayu. Ina ba ku misali da mata ne domin ku kishi. In na faɗa da maza sai a ce to ai maza sai su kaɗai za su iya. Ita wannan baiwar Allah sun gayyace ni ne na je na musu lecture akan taimakon maraya. Ta ce to ana gafarta malam, ni kuma daga yanzu har in bar duniya na ba da rayuwata wa hidiman marayu. Yanzu haka muna ce mata Ummu Aitam, mijinta muna ce masa Abu Aitam. Tana komawa ta faɗa wa mijinta, ta ce ga alƙawarin da ɗauko wa Allah, daga yanzu hidiman marayu zai yi har ƙarshen rayuwata. Ka amince? Ya ce ba ma na amince ba, tare da ni za a yi. Za su rinƙa bi cikin gari, in ana da yaro maraya za su ɗauki sunan shi. Suka ce abin da za su fara da shi ilimin maraya. Kowane yaro za ta buɗe masa fayil da hoton shi. In ta ɗauka man yara 50 ko yara 100, kowane da adadin ɗinsa da lambar wayar uwarsa idan uwar tana da rai, ko mai kula da marayan, da shekarun marayan da hotonsa, sai su samu bayin Allah muhsinun. Sai a ce maraya nawa za ka iya ɗauka, ka ɗauki iliminsa na firamare. Sun je makarantu, sun yi magana da makarantun, kowane yaro guda ɗaya har ya gama firamare Da uniform ɗinsa da kuɗin makarantarsa, ga abin da za a rinka kashewa a kowane zangon karatu har da zai gama. Maraya nawa za ka iya ɗauka? Sai mutum ya ce na ɗauki maraya ɗaya ko maraya biyu ko maraya uku. Wani zai ce na ɗau maraya 10. Sai ta kawo fayil ta ce to zaɓi marayun da za ka ɗauka da kanka. Wata za ta ɗauka ta ce marayun da zan ɗauka 'yan mata nake su saboda sun fi rauni. Wata ta ce a 'yan maza zan ɗauka. Wata ta ce zan haɗa. Wani ya ce zan ɗauki maraya 10 shi kaɗai. Idan suka ɗauka duk wata, duk tam na zangon karatu in yayi, makarantar za ta turo maka kuɗin littattafan yaron da uniform ɗinsa da kuɗin makaranta, sai ka biya. Yaron yana zaune gaban mahaifiyarsa amma yaron yana yin karatu. Duk sanda aka zo aka yi jarabawa, ƙoƙarin da yaron ya yi za a rinka turo maka kamar kai ne mahaifiyarsa har zuwa ran da yaron zai gama karatu. Ya zuwa yanzu Allah kaɗai ya san yara 100 nawa ta hanyar wannan baiwar Allah, wannan foundation ake ɗaukar nauyin karatunsu. Suna cikin wannan, wani bawan Allah ya zo ya saya musu katafaren gida, ya ce wannan gidan na siya muku mai da shi ya zama biro na marayu, inda za ku samu wurin da za ku riƙa gudanar da aiki. Ta ce malam muna zaune, mutum zai zo ya ce ga shinkafa buhu 100 ku raba wa iyayen marayun mata. Wani ya zo ya ce ga buhu 50. Kowane lokaci cikin rabon kayan abinci suke wa marayu. An ga gaskiyarsu da amanarsu ta kowane gefe gudunmuwa ke kawa. Allah kaɗai san adadin marayu da suke samun sauƙin rayuwa a ciki. Wannan hidima da ake ta marayu ita ce za mu yi Allah ya yi mana bala'i. Muna cewa musifa ta yi yawa, ga talauci, ga tsadar abinci, ga tashin farashin kayayyaki, ga tattalin arzikin jihohinmu ya karye, ga 'yan ta'adda, ga kidnappers masu sace mutane su shiga daji, ga 'yan kwanta-kwanta, ga 'yan tashi-tashi. To mu taimaki marayu da 'yan kwanta-kwantan da 'yan tashi-tashin, duk Allah zai mana maganin su. Amma mu yi me? Mu taimaka wa maraya. Ba abin da ke yaye wa al'umma musifa da bala'i kamar Allah ya ga kuna tallafa wa marayu, kuna taimaka wa marayu. Shi yasa za ku ga kuna karanta Alƙur'ani mai girma, duk inda Allah ya zo magana masu haƙoƙi sai ka ji ya ambaci marayu a ciki. Ƙur'ani ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القرب واليتامى والمساكين والجار ذي القرب والجنب والجار ذي القرب والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Kai ku ce Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Yanzu nan za ku ga ɗan agaji ya zo kusa da ku ne na mun magana. Haka ne?
Na'am.
To bari in gaya muku labarin da yake bani. Wata baiwar Allah ta ce da Allah kana faɗi sunanta.
Ƙwarai, kuma tana nan ciki.
Amma dai Allah ya santa ko bai santa ba?
Allah ya santa.
Ya Allah, ko ban faɗi sunanta ba, Allah ka kai ta aljanna.
Amin.
Aljanna ma Allah ka bata firdausi.
Amin.
Ta je can taimakwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In tana da miji, albarkacin da shi ma mijin a kai shi can ya zauna kusa da ita.
Amin.
Wannan baiwar Allah ta ce ita ma ga gudunmuwar ta wa marayu. Cek ta rubuto na saifa miliyan 3, ta ce a taimaka wa marayu.
Allahu akbar.
Irin wannan matar da na faɗa a Najeriya akwai ta a Nijar ko babu? Ga su an fara samun su a Nijar.
Tabbas.
Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Ku bauta wa Allah, kar ku haɗa Allah da kowa a wajen bauta. Mai haƙƙi na farko shine Allah. Sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Iyaye ku kyautata musu. Kenan bayan haƙƙin Ubangiji sai haƙƙin wa? Sai haƙƙin iyaye, uwa da uba. Saboda su suka zama sanadiyar zuwan ka duniya. Bayan Allah ba mai haƙƙin su. Bayan iyaye fa sai Allah ya ce wa bizul qurba, sai ƴan uwanka da jini.
Yayunka da ƙannanka da sauran 'yan uwa waɗanda su kuma kun haɗa tsatso tare da su, suke da haƙƙi na uku. Daga su fa sai Allah ya ce wal yatama, sai marayu. Banda iyayenka da ƴan uwanka na jini, babu wanda ke da haƙƙi akan dukiyarka kamar maraya. Daga Allah, uwa da uba, wa da ƙani da yaya da kawu da ya fendo da ya kumbo da ya gwalgwal. Daga wayannan ƴan uwa sai wa? Sai maraya. Idan maraya aka bar shi yana jin yunwa, yana kuka, to musifa za ta sauko a gare wannan ƙasa da ake barin marayu suna kuka saboda yunwa. Kowa ya ce ɗansa kaɗai zai ciyar, ba ruwansa da maraya. To Allah sai ya sauko musifa da kai da 'ya'yan naka ba za ku samu inda za ku tsuguna ba. Idan kuka taimaki maraya, bala'in da Allah ya shirya zai kawo a ƙasar ku, sai Allah ya ce a janye bala'i. A janye me? A janye bala'i. Wannan aiki da ƙungiyar Kitabu wa Sunna take yi, wallahi aiki ne da kamar yadda wakiliyar uwar gidan shugaban ƙasa ta ambata, ba aiki ne na ƙungiyar kaɗai ba. Duk wani ɗan Nijar da mai sallah da mara sallah sai ya ci albarkar wannan aikin da ake yi. Idan albarkar wannan aiki Allah ya ba da ruwan sama, gonar liman za a yi a ce ba za a yi a gonar ladan ba? In Allah ya tashi kawo zaman lafiya, wanda ya taimaki marayan ne kada zai ci moriyar zaman lafiyar. Wannan aikin shi ake cewa aikin da ke taimakon ƙasa, ya ɗaga darajar ƙasa, mala'iku su yi wa ƙasar addu'a, ƙasar ta ƙara daraja a wajen Ubangiji. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sheikh Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiyar Izala na Najeriya. A ƙungiyar Izala mu doka aka yi. Najeriya na Nijar kuna da jiha 8. Mu Najeriya muna da jiha 36 da babban birnin tarayya Abuja. A jiha 36 nan, bayan kwamitin marayu na ƙasa, kowace jiha shugaba ya tilasta sai da aka yi kwamiti na marayu. Idan Ramadan ya zo, dukkan jihohin nan sai an nemi gudunmuwa. Muna da ƙananan hukumomi a Najeriya guda 774. Umarnin shugaba ya bayar, doka ce, jihohi 774 nan, shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau ya ce ko ina sai an nemi taimako, an siya wa marayu abinci, an ɗinka masu tufafi, kuma a haɗa rahoton a turo mana a national headquarter. Inda nake yin tafsiri a Kaduna, shekara biyu na ƙarshe kamin na koma birnin tarayya Abuja, an tallafa wa maraya 50,000 a cikin watan Ramadan. Da shekara ta gaba ta zo, maraya 70,000 aka tallafawa. Wannan shekarar ban san adadin marayu da aka taimakawa ba. Marayu da aka ba kayan abinci. Marayu mata an aurar da guda 20. Aka musu kayan ɗaki. Duk abin da ake wa mace a mata gata aka musu. Kuma an rinka yi kenan 20 20. Shugaba ce duk wata uku sai mun aurar da marainiya guda 20 har ƙarshen rayuwarsa. Ya ce ba zai muna aurar da 'ya'yanmu marainiya, ga miji ya fito, wa rasa yadda za a yi mata gado da kujeru da katifa da kayan ɗaki da kayan kicin yadda za a auren ta ba. Ya ce ba zai yiwu ba. A wannan shekarar kadai mun sa maraya guda 100 makaranta, kuma duk shekara sai an sa guda 100. Banda maganar waɗanda za a ɗauki nauyinsu zuwa jami'a. A nan Nijar, a jami'ar Sayi da ake da ita ta musulunci da wacce ake da ita ta mata a nan Niamey, akwai ɗaliban da shugaba yake ɗaukar nauyinsu kuma da marayu a cikinsu, su zo su yi karatu su yi digiri, kuma suna ba da mamaki. Kwanan da aka ba mu scholarship ɗaukar nauyin karatun yara guda biyu, za su je su yi karatun likita a Ingila. Muna da 'ya'yanmu da sun cika sharuɗan da su ya kamata a ɗauka.
Shugaba ya ce to ba za a ɗauki kowa ba sai in maraya ne. In kana so a ɗau ɗanka ka mutu yau sai mu ɗauke shi. Wallahi marayu aka ɗauka. Marayu. Maraya ya yi gata ko bai gata ba? Ga maraya zai shiga jirgin sama ya tafi Ingila ya je karanto likita. Masu uban guda nawa suka samu irin wannan damar? Wannan shine abin da za mu yi Allah ya tausaya mana. Shine abin da za mu yi Allah ya sanya wa rayuwar mu albarka. Na gaya muku a wajen wa'azin dare, shugaba ya tura Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo ya je har Saudiya ya sayo kaya masu tsadar gaske. Dila guda aka kawo. Me za a yi da wannan kayan? Shugaba ce marayu za a rabawa. Na ce haba shugaba, wannan ai akwai wasa da kuɗi a ciki. Wannan kayan da aka siyo in marayu 100 za su saka, to da a nan Najeriya aka sai masu sauƙi maraya 1000 sai ya samu. Da ba za a saya kuma marayun nan gasu nan da yawa. Shugaba ce sakatare ce eh, ka san me yasa na sayo musu? Na ce a'a. Ya ce ‘ya'yana idan na tafiya na je Saudiya ko Dubai ko Turki ko Nuri ko na je Ingila, nakan siyo musu irin wannan kayayyakin masu tsada su saka. Ina jin kunya da je gaban Allah, Allah ya gana saya wa ɗana irin wayannan kayan amma har na mutu ban saya wa marayu ba. Shi yasa na saya musu. A wannan sallar muka ga abin mamaki. Wani yaro maraya ya sako kaya tsadaddu zai je sallar idi, sai ya haɗu da wani yaro, shi kuma yaron yana da uba. Yaro mai uba ya ga kayan maraya sun fi nashi tsada. Ya ce ka kuma wa ya ɗinka maka wannan kayan? Ya ce babana ya mutu, ƙungiyar Izala ce ta ɗinka mu. Yanzu saboda babanka ya mutu aka ɗinka maka wannan kayan masu tsada? Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce kenan ni ma in babana ya mutu za su ɗinka mun? Ya ce ya kai ma babanka ya mutu za su ɗinka maka. Ya ce to Allah ya saka min shekara mai zuwa ni ma babana ya mutu, kaga sai Allah sarki yaro ƙarami ba wayo, bai san hatsarin mutuwar baba ba. To amma dai bai ba ku sha'awa ba, yau mai uba yana sha'awar maraya. Na ce shugaba, wai me yasa ba abin da ka ba muhimmanci a rayuwarka kamar matsalar maraya? Ba a taba zuwa mana da matsalar maraya ko rashin lafiya ko makaranta ko ya gama za a sama masa aiki, face shugaba sai ya bar komai sai an gama da wannan tukuna. Sai ya ce sakatare bari gaya maka. Sai kira sunan wani mutum, ana ce masa Alhaji Salihijo, mutumin jihar Adamawa ne a Najeriya. Wani mutumin kirki ya gina makarantu da masallatai, Allah kaɗai san iyakarsu. Allah ya masa rasuwa, ya rasu. Ya ce bayan Alhaji Salihijo ya rasu sai na yi mafarki shi ya sa fararen kaya, fuskar sana haske, da ka gan shi ka san aljanna yake. Da muka gaisa na ce Alhaji Salihijo, darajar da Allah ya baka kenan. Ya ce ka taya ni godiyar Allah, duk laifin da ne wa Allah ya gafarta mun, Allah ya kai ni aljanna. Yanzu haka aljanna nake.
Na'am.
A cikin mafarkin sai shugaba ya ce masa bai yi mamaki ba, irin masallatan da ka gina da irin makarantun da ka gina da irin ɗaukar ɗawainiyar wa'azi da ka rinƙa yi, ka cancanci Allah ya maka wannan karramawa. Sai Alhaji Salihu ya ce man, ai saurara ka ji, duk wannan abin da ka ɗauka saboda shi Allah ya bani aljanna ba saboda shi bane.
Na'am.
Sai shugaba ke tambaye sa a cikin mafarki, to saboda me Allah ya baka aljanna? Ya ce duk abubuwan da ka ƙirga ɗin nan sun ƙara min daraja a aljanna ne, amma ba saboda su Allah ya kai ni aljanna ba. Ya ce dalilin da ya sa Allah ya bani aljanna, an taɓa kawo min wani yaro maraya, an rasa wanda zai biya mashi kuɗin makaranta.
Na'am.
An kore shi daga makarantar, aka zo cewa in taimake shi. Sai na ce ba wai in biya masa kuɗin makaranta ba, na ɗauki nauyin karatun wannan maraya har ya gama firamare, ya sakandare, ya digiri, duk na ɗauki nauyin shi.
Ya ce daga nan na riƙa kula da wannan maraya har ya zama mutum. Ya ce a lokacin da Allah zai bani aljanna, sai Ubangiji ya ce min, kai bawa na, ka san me yasa na baka aljanna? Na baka aljanna ne saboda wannan maraya da ka taimaka.
Allahu Akbar.
Ya ce saboda taimakon maraya? Ya ce eh. Shugaba ce tun da na farka daga bacci na kasa bacci. Na ce to ni kuma na yi wa Allah alƙawari har in bar duniya, in dai harkar maraya ta zo gabana sai inda ƙarfi na ya ƙare. Ban yi mamaki ba. Farfesa Abdullah Saleh Al-Pakistani ya ba mu labarin wani malami su a jami'a, ya yi karatu a ƙasa mai tsarki, a jami'ar Madina ya yi karatu. A cikin garin Makka wani mutum sai ya yi mafarki. Mafarkin me ya yi? Sai ya yi mafarkin annabi ya kawo, ya yi mafarkin ya ga annabi.
Na'am.
Ya yi mafarki ya ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallallahu alaihi.
Me annabi ya ce masa a mafarkin? Annabi ya ce masa, kai wane zan aike ka a nan cikin garin Makka, ka je anguwa kaza, a layi kaza, in ka je ka tambayi wani mutum mai suna kaza, in an nuna maka shi ka ce masa injini ne annabi, ina masa albishir shi dan aljanna ne. Wannan mutum da safe ya farka, yayi ne yana tunanin wannan mafarki, amma dai bai je ko ina ba. Da dare ya ƙara kwantawa sai sake ganin annabi a mafarki. Annabi ya ce ba na aike ka ka je anguwa kaza, a layi kaza, ka tambayi mutum mai suna kaza, ka gaya masa injini shi dan aljanna ne, ka masa albishir ba? To washe gari wannan mutumi ko aiki ya gagara fita, abin ya dame shi. Da ya ƙara kwantawa a dare na uku sai ya sake ganin annabi. Annabi ya ce umarni nake baka, maza ka je ka isar da aikana, ka samu wannan mutum ka ce injini ina masa albishir dan aljanna ne. To dai wannan mafarki sa uku sai ga dole ya ɗau mataki. Me matakin da ya kamata ya ɗauka? Ya samu malaman sunna ya tambaye su. Sai ya tambayi wani malami, shi ko malamin lecturer ne a jami'a, yana cikin malaman da suka karantar da shi farfesa da yake ba mu labarin.
Na'am.
Sai ya ce masa ka ji mafarkin da na yi hasa uku, na rasa inda zan sa kaina, ya zan yi? Sai malami ya ce to ni ma wannan tambaya ta mun nauyi, amma mu je mu samu muftil am Allama bin Baz. Lokacin bin Baz yana da bai rasu ba. Shi bin Baz shi ne shugaban majalisar malamai ta fatawa ta ƙasar Saudiya gaba ɗaya. Nan take suka tashi sai ofis ɗin bin Baz. Bayan sun je sun gaida shi, shi wannan lecturer ya ce ana gafarta malam, wannan mutumin makwabci na ne, masallaci ne muke sallah. Ya yi wani mafarki, mafarkin kuma ya maimaito har sau uku. Kaji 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 mafarkin da ya yi. To da na uku ne ya kasa daurewa ya mun fatawa. Ni ma na ce wannan fatawar ta fi ƙarfi na, mu zo mu same ka mu tambaye ka. To idan kai mafarkin ka ga annabi, sai ka je ka samu malamin sunna ka ce masa na yi mafarkin na ga annabi. In malamin sunna ne, tambayar da zai fara yi maka shine siffanta mun mutumin da ka gani a mafarkin naka.
Na'am.
Da ka je wajen malamin sunna kace na yi mafarki na ga annabi, abin da zai ce maka siffanta mun mutumin da ka gani a mafarkin, ya ce maka shine annabi. Me yasa? Saboda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man ra'ani fil manam faqad ra'ani haqqan fa inna shaytana la yatamassalu bi. Duk wanda ya gani a cikin mafarki da surata, to ni din ne ya gani. Shaidan ba zai iya siffantuwa da surata ya zo ya ce maka ni ne ba, bai iyawa. In shaidan zai ma ƙarya ya ce maka annabi, sai dai ya zo maka a wata sura ba surar annabi ba.
Na'am.
Amma shaidan ya surantu da surar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ya zo ya ce maka ni ne annabi, shedan bai sai wannan ba. To su ko malaman sunna sun karanta siffofin annabi a cikin littattafan hadisi. Akwai littattafan da aka rubuta kan siffar annabi, kamar Shama'ilul Muhammadiyya na Imam Turmuzi. Siffar manzon Allah tun daga idanunsa, faɗin goshinsa, labban bakinsa, yadda hancinsa yake, kalar fatar jikinsa, yadda gemunsa da sajensa yake, damatsunsa, tsawonsa, kaurin jikinsa, murmushinsa, ya yake tafiya, duk wata siffa ta manzon Allah ayi bayani ta ciki. Saboda kamar ya taba ganin annabi ne shi malamin suna, saboda siffofin annabi da ya karanta. Saboda haka abin da zai tambaye ka, siffanta min mutumin da ka gani. Idan ka siffanta masa yaji ka siffanta siffar annabi, to ya san annabi ne ka gani. Amma idan ka siffanta masa ba siffar annabi ba, wa ka gani? Ka ce na ga wani mutum ba mai tsawo sosai ba, mai ɗan jiki, ya sa babban riga da hula zanna bukar, kuma wankan tarwaɗa, yana da ɗan saje haka da gemu, sajen ta nan ya ɗan fi auki, ya sa riga pink. Sai mu ce ƙarya kake, ana rama na sun gwado ka gani. Sai ba annabi ka gani ba, ana rama na sun gwado ka gani, tashi ka sai da dare maka. Amma idan ka siffanta shi, muka ji siffanta daidai da siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka ci jarabawa ta farko. Saura jarabawa ta biyu. Tambaya ta biyu da malamin sunna zai maka in kace masa kai mafarkin kaga annabi, sai ce to da kaga annabin me yace maka? Idan abin da annabin ya faɗa maka yayi daidai da abin da annabi ya faɗa sanda yake da rai, yayi daidai da shari'ar musulunci, to annabi ne ka gani. Na yi mafarkin na ga annabi. Ya annabi siffanta mana wanda ka gani. Sai na siffanta shi daidai da siffarsa. Na'am, jarabawa da ya ji. Sai a tambaye mai annabin ya ce maka? Sai annabin ya ce mun in rinka sada zumunta, ƴan uwana da dangi in rinka taimakon su, ina yin zumunci. Annabi sanda yana da rai ya ce a zumunci ko bai ce a zumunci ba? To annabi ne ka gani. Ya ce yi wa uwata biyayya kan iya ya saba mata. Annabi sanda yake da rai ya ce kai uwarka biyayya ko bai faɗa ba? Annabi ne ka gani. Na yi mafarkin na ga annabi, to da ka gan shi me ya ce maka? Ya ce da yau ni in daina sallah an ɗauke mu. Wace ƙarya kake, shedan ka gani. Annabi ya ƙara rayuwarsa yana karantar da sallah, sai ya kai yanzu ya zo maka a mafarki ya ce ka daina abin da ya ƙara rayuwarsa yana karantarwa. To shi yasa Bin Baz tambayar da ya fara yi wa wannan mutum kenan, siffanta mana mutumin da ka gani. Sai ya fara siffantawa, ga yadda goshinsa yake, ga yadda gashin kansa yake, ga yadda hannuwansa da yatsunsa suke, ga yadda idanunsa suke, ga yadda labban bakinsa suke, ga yadda haƙoransa suke, ga yadda gemunsa da sajensa yake, ga tsawon wuyansa, ga faɗin ƙirjinsa, ga kaurin damatsunsa. Yana siffantawa Bin Baz, shi kuma yana hararo hadisai, yana kallo siffofin manzon Allah, ya ji duk dai ake faɗa, yana na'am na'am masha Allah, na'am na'am masha Allah, na'am na'am, har ya kai ƙarshe. Ya ce to ka ci wannan jarabawa, to me annabi ya gaya maka? Ya ce ya ce nan cikin garin Makka in je anguwa kaza a layi kaza in tambayi mutum mai suna kaza, in an nuna min shi in masa albishir in ji annabi cewa mutumin nan aljanna ne. Bin Baz ya ce annabi ka gani, maza ka je ka isar da aikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu wannan mutumin zai tafi ya isar da aikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan lecturer, wannan malamin jami'a da ya kawo shi, zai je a tafi ba tare da shi ba? Yanzu annabi ya wani albishir da aljanna a gari ya mai ɗin nan, za a je a faɗa mashi. Kuna ganin ni zama ya gani? Billahi ni zama bai gani ba. Da ni za a je sai na gano shi. Sai suka ranka ya su biyu har anguwar, suka tambayi layin, aka gwada musu layin, suka je suka shiga layin. Da suka shiga layin suka ga wasu mutane, suka ce da Allah muna tambayar wani mutum mai suna kaza. Tambayar farko da suka yi, sai aka ce kun ga wani mutumi can yana wanke mota tasi a ƙofar gida? To sun ɗauka wani limamin juma'a za su gani ya sha rawani ko wani gangara ana rama.
Wai sai aka nuna musu wani direban tasi yana wanke mota tasi a ƙofar gida. Aka ce to shi ne. Sai suka fara kallon juna. Kai, lissafin na an shi daidai kuwa? Sai yanzu sun zo samu mutum yana wanke mota sa tasi. Suka yi sallama, ya ansa. Kai ne wane? Ya ce eh ni ne. Suka ce mun zo wajen ka ne. Ya ce a masha Allah, masha Allah, marhaba marhaba. Ya wanke hannu, ya buɗe musu ɗan fadansa, ɗan zaurensa, suka shiga suka zauna. Al'adar Laraba, ya kawo musu shayi da dabino. Bai san me ke tafe da su ba. Yanzu sun ɗan fara cin dabino, suna ɗan shan shayi. Wannan malamin jami'a shi yake magana. Ya ce da Allah malam, ko za ka ga mana menene sana'ar ka? Ya ce sana'a ta eh. Ya ce ni da kuke gani na nan ina aiki a gidan waya ne, post office. Wasiƙu da ake turowa, to mu ake ba wasiƙu, mu ringa bi cikin gari muna rarrabawa gwargwadon adireshin da wasiƙu suke da shi. Wannan shine aikin da nake yi. Sai dai bayan wannan aikin ina ɗan yin tasi, in ɗan ɗauki fasinja, in ɗan yi kabu-kabu da tasi ɗita don mota ta ci a cikin gari. Suka ce a to masha Allah, masha Allah. Yanzu an ci gaba da shan shayi. Ke malam, eh, da Allah kar ka damu, wata tambaya muke so mu maka. Menene tambayar? Da Allah wace irin ibada kake wa Ubangiji? Ya alakar ka da Allah? Wannan mutum ya ce kai guda kaɗan. Yanzu kuma kun wuce gona da iri. Da sanda kuka tambayar sana'ata, na ɗauka ku ma'aikatan gwamnati ne, an turo ku ku bincike a kaina, shi yasa na gaya muku. Amma ibada da nake yi wa Allah, ina ruwan gwamnatin Saudiya da ibada da nake yi wa Allah? Sai suka ce a yi haƙuri, mu ba ma'aikatan gwamnati ba ne, ni malami ne a jami'a ina karantarwa, wannan makwabci na ne. Ka ji mafarkin da wannan mutum ya yi, annabi ya zo masa a barci, a mafarki, ya zo wannan anguwa, ya zo wannan layi, ya tambaye ka, in kun haɗu ya maka albishir, in ji annabi kai ɗan aljanna ne. Ya yi mafarkin har sau uku. A na ukun ne ya zo ya mun fatawa, fatawar ta fi ƙarfi na, na ɗau fatawar na kai ta gaban shugaban majalisar malamai da masu fatawa ta Saudiya gaba ɗaya, Sheikh bin Baz. Bayan mun masa bayani, ya ce maganar gaskiya ne, annabi ne ya turo shi, mu zo mu gaya maka. Shi ne muka zo yanzu, shi yasa muke so mu san ibada da kake yi. Nan take wannan mutum ya ce Allahu akbar. Ya ce wallahi ban taɓa tunanin na kai haka a wajen Ubangiji ba. Ya ce to ibada ce, to ce ibada nake ni dai ba mai ƙoƙarin kwana ina sallah ba ne. Azumin Litinin da Alhamis ɗin nan ban da ƙoƙari dan ban iya riƙe yunwa, ban da wasa da azumin Ramadan, ban kuma wasa da sallar farilla. To amma akwai abu guda ɗaya da nake tsammanin albarkaci shi ne Allah ya bani wannan daraja. Sai ya ce kun ga wannan gidan gidan makwabci na, Allah ya masa rasuwa yau shekara kaza da suka wuce. Ni kuma tun da ya rasu ne wa Allah alƙawari iyalansa marayu da ya bari zan ɗauki nauyin rayuwarsu har da ni ma zan mutu. Ya ce tun daga ranar idan na karɓo albashi na biyu daidai nake rabawa, in ba iyalai na rabi, in ba wa'inda marayu rabi. Ban taɓa fifita iyalai na kansu ba. Har aka kai ga iyalai na sun yi yawa, abin da ake biya na albashi baya isa, sai na fara yin tasi da motata domin samu ƙarin kuɗin shiga. Kuɗin da na je na yi tasi da samo su ma biyu daidai nake rabawa, in ba wa'annan marayu rabi, ne ma in riƙe rabi. Ya bar 'ya'ya mata guda huɗu, na aurar da guda biyu. Irin kayan ɗakin da na yi wa 'yata da na haifa haka da musu. Yanzu akwai ɗaya da zan aurar, shi yasa da na taso aiki nake zuwa in ta yin tasi ba dare ba rana domin in tara abin da ita ma zan aurar da ita. Ita ma ɗayar in Allah ya ban tsawon kwana sai na aurar da ita. Ya ce ya ko wani abin da zan iya cewa na yi wa Allah da zai burge shi har ya bani aljanna, to taimakon marayu nan ne. Yana faɗin wannan magana sai wannan malamin jami'a ya miƙe tsaye ya ce al'ana hashasal haq. Ya ce yanzu gaskiya ta bayyana. Ai ba yanzu ne ba annabi maka albishir da aljanna ba, Tun kan annabi ya mutu ya maka albishir da aljanna. Annabi ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini wa ashara bi asbu'aihi as-sababa wal wusta wa farraja bainahuma. Manzon Allah ya ce da shi da masu taimakon maraya mai kula da maraya haka za su zama suna makwabtaka a gidan aljanna. A takbir.
Allahu akbar.
Kun je da wani bawan Allah ya samu albishir daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na shiga aljanna saboda ya taimaki mai maraya. Kaman kuma kun ce mara aljanna kuke so ku je ko?
Na'am.
Ina ya gaji mata?
Suna nan.
Suna nan?
Na'am.
Ku zagaya yau ga aljanna farashin ta warwas. In dai da gaske kina son shiga aljanna, in kina da abin da zaki ba da gudunmuwa jefa a ciki.
Allahu akbar.
Ba sai kin irin da wancan mutumin kin ɗauki nauyin gida guda kin aure da 'ya'yan gidan ba. Da kwandalarki da dalarki guda ɗaya sai ki sayi aljanna saboda faɗin rahamar Ubangiji. Saboda haka 'yan agaji su zagaya duk wacce take da gudunmuwar da za ta bayar ta ba da gudunmuwa domin neman aljanna a ranar tashin alkiyama. Allahumma ja'alna min ahlil janna.
Amin.
Allah ka sanya muna cikin masu shiga aljanna a ranar tashin alkiyama. Ya ku bayin Allah, ita aljanna a nan duniya ake neman aljanna. Kun sa abin da zai baku mamaki? Qur'ani ya ce wasari'u ila magfiratin.
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Su wane ne?
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Kada ki rena sadakar da zaki ba Allah. Kar ki rena. Dan abu da ke gani kankani, saboda ƙarfin niyyarki Allah sai ya sa abun albarka ya zama sanadiyar shigarki aljanna. Yanzu Allah rama ya karanta mana aya, ku yi gaugawa zuwa wata irin gafara daga wajen Allah da kuma wata irin aljanna. Aljanna saboda girmanta Allah bai faɗi tsawonta ba, faɗinta ya ambata. Tsawon hankalinki ba zai kama ba. Faɗi shi ne kamar a rushe sammai da ƙasai, sammai bakwai da ƙasai bakwai a rushe su gaba ɗaya, shi ne faɗin aljanna. Ba sammai bakwai ba, sama ta ɗaya kawai ta ishe ka. Wannan duniyar da muke ciki tana cikin wani abu da ake cewa solar system. Wasu duniyoyi ne guda tara da rana da wata. Rana da kuke ganin ta a sama ta fi wannan duniyar girma. Da za a sauko da ita sai dai ta murƙushe duniya, ba inda za ta zauna. Me yasa muke ganin ta yar karama? Nisan da take da shi. Taurari da kuke hange cikin sararin samaniya, akwai tauraro da ta ninka wannan duniyar girma sama da sau miliyan 1. Me yasa muke ganin ta yar karama? Saboda nisa da take da shi. Duk a sama suke, banda Allah wa ya san girman sama. Shi yasa Annabi Muhammad ya ce talaka a aljanna, talaka shine mutum na ƙarshe da zai shiga aljanna. An babbaka shi a wuta ya daɗe, an yi ceto, mala'iku sun yi ceto ba a cece shi ba, annabawa sun yi ceto ba a cece shi ba, waliyan Allah sun yi ceto ba a cece shi ba, Qur'ani ya yi ceto ba a cece shi ba, sallah ta yi ceto ba a cece shi ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kansa ya yi ceto saboda tsabar laifukansa sun yawa ba a ceto shi ba. Kai daga ƙarshe Allah da kansa zai damƙo damƙa, Allah kaɗai ya san adadin da zai damƙo ya juye aljanna, amma ba a damƙo da shi ba saboda laifukansa. Amma daga ƙarshe za a fito shi, shi ne mutum na ƙarshe. Daga ya fita za a kulle wuta, duk wanda ke cikin kaliji da fiya abada ba mai ƙara fita. Da ya shiga aljanna za a kulle ƙofa aljanna, ba mai ƙara shiga aljanna. Idan aka je da shi cikin aljanna, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce fa yukayyalu ilayhi annaha mal'a, sai a gwada masa kamar aljanna ta cika. Duk inda aka je sai wani ya ce gidansa ne. Can sai ya ce ya rab innaha mal'a, ya Allah na makara aljanna ta cika. Allah ya ce mala'iku ku ƙara furmutsawa ciki a samu inda za a je shi. A ƙara furmutsawa, nan ma za a je shi, wani zai ce duk nan nashi ne.
Ya ce ya Allah ta cika. Allah ce a ƙara nausawa da shi ciki. Sai ya yi haka sau uku da Ubangiji. Bayan na uku ne sai Allah ya ce to kai kaga baka zo da wuri ba, saboda laifuffukan ka ka daɗe a wuta, ba zan baka abin da na ba waliyana da suka fara shigowa ba, ɗan kaɗan za a baka. Ya ce ya Allah ko ɗan kaɗan aka gutsura ma ni da in samu inda zan ɗan tsuguna ya ishe ni. Sai Allah ya ce to mala'iku ku je ku bashi gida, amma ɗan ƙaramin gida za ku bashi, ku bashi girman gidansa kamar girman duniya sau 10. Wannan shine talaka aljanna mai ɗan ƙaramin gida, girman gidansa kamar girman duniya sau 10. Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
Allah ka ba mu ikon taimakawa marayu.
Amin.
Allah ka ba mu ikon yin ayyuka na ƙwarai. Allah ka ba mu ikon tuba daga laifuffukan mu.
Amin.
Ina addu'a wannan taro Allah ya sa masa albarka. Wannan ƙasa ta Nijar Allah ya mata albarka. Allah ya zaunar da wannan ƙasa ta Nijar lahiya. Fitintunu da ke faruwa a ƙasashe Allah kar ka bari shigo cikin wannan ƙasa ta Nijar. Shugabannin wannan ƙasa Allah ka musu jagoranci. Allah ka nuna musu abin da yake daidai. Ya Allah ka nuna musu abin da zai taimaki al'ummarsu. Ya Allah ka yi amfani da su ka gyara wannan ƙasa. Ya Allah duk shawarar da za su yi ta kawo ci gaba a wannan ƙasa Allah ka gwada musu. Duk abin da za su yi ya kawo matsala a wannan ƙasa Allah ka ba su ikon kauce masa. Mata masu ciki Allah ya soke su lafiya. Wayanda ba su da mazaje Allah ya ba su mazaje na ƙwarai. Wacce ba ta da ƴa ɗan Allah ya ba ta ɗa na ƙwarai. Wacce tana da ɗan bai da lafiya Allah ka ba shi lafiya. Wacce tana da ɗan ya kangare Allah ka shirye mata da ɗanta. Wacce ake rigima da kishi Allah ka sulhunta su. Wacce take rigima da uwan miji Allah ka daidaita su. Wacce dangin miji suka sa ta a gaba Allah ka haɗa kansu zauna lafiya. Wacce mijin yake fama da rashin lafiya Allah ka ba shi lafiya. Wacce mijin ya fanɗare in ya fita da daddare bai dawowa sai can tsakar dare, tun ɗan kwali yana gaban goshi har ya koma tsakiyar kai, har ya koma ƙeya, har ya isa ƙasa, sai jambaki ya ɗebi yawun bacci kamin ya dawo, ya lallaɓo saɗaf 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 ya makale kan gado a bayanta don kar ta farka. Allah ka gyara mata shi. Allah ka sa ana sallar isha in ya shige gida ba zai fito ba sai da sallar asuba. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.